Assalamu alaikum warahmatullah. Wani mulahaza, wani abu wanda nazari ne. Ƙasashen AES sun yi babban taro na ministrorin ƙasashen AES. Yanzu Confederation za a riƙa taro na ministrori gaba ɗaya. To ku kalli bidiyon nan. Ga harkan siyasa yana da kyau mu lura. Taro ne an yi shi, ku kalla cikin bidiyon. Tsantsa zallan 'yan AES ne kaɗai. Ku diba mutanen, kun san dai daga kaga mutanen mu babu wani Bature, babu wani Balarabe, babu wani na waje da ya zo, babu wani Asiatic. Taro ne aka ce za a yi shi na ministrori da manyan ma'aikatan AES. Ku diba ku kalla, ko mu je mu kalla tare. Ku diba cikin salle kin nan dukka gaba ɗayanta. Ko journalist ba ku ma iya tsinkayen wani journalist ko wani ɗan Asie ko wani Bature ko kuma wani abu. Kuna kallo ka san duka mutanen nan mutanen AES ne. Wannan shine 'yancin kai na gaske, sovereignty ta gaske. In za ku yi shawara tsakaninku, ku kaɗai kuke shawara. In ana wani taro yanzu kaman taron da za a yi na shugabannin ƙasa, in an je buɗe sabon banki ko kuma in akwai discours da shugabanni za su yi, a nan za ka ga kowa da kowa, Bature, Balarabe, ɗan Asie, an gayyace su don su zo su gani. Amma in aka ce réunion meeting za a yi, mutanenmu kaɗai ne suke haɗuwa. Wannan shine ake. In kun kalli Union Européenne, in suna taro babu kowa, European ne kawai. In kun kalli 'yan Asie, duka ƙasashe in suna taro nasu, su kaɗai ne suke. In kun diba ƙasar Amurka haka, in kun diba Latino haka. Ya kamata mu ma mu koma irin wannan. Kuma gashi AES tana bayan Afirka darasi. Ku ƙara lura, ku ƙara lura. Duka bidiyon nan babu wani wanda ba ɗan AES ba. To wannan shine gaskiyan tafiya. Asirinka ka maganta shi a cikin gida tsakanin 'yan uwa kaɗai. Daga baya ku hita ku ba da labarin da kuka gani ya kamata ku ba da labari. AES tafiyan gaskiya ne, samun 'yancin Afirka ne na gaske. A yau muna iya cewa mun fara samun 'yancin kai, amma tafiya yanzu ne ta fara. AES shekara 2 ne kawai gare ta yanzu. Mu tashi mu kama, muke kiran duka kowa, ma'aikata da 'yan ƙasa, 'yan ƙasashen AES, ku zo mu gina ƙasashenmu nan tare, mu samu 'yancin kai, mu warware tare. Dan in ta yi kyau, mu ne za ta yi ma kyau. Ba mu je cikin ƙasashen waje ba, mu ɓaɓɓoye kuma muna sukan ƙasarmu. To kai ƙasar wajen ta yi maka kyau ta ci gaba, ko kuma ƙasarka ta yi maka kyau ta ci gaba? Mu dai muka ce ƙasarmu, muna fatan kuma wata rana za ta zo, ko mu ko ɗiyanmu su riƙa jin daɗin cewa ga mu nan mun dawo cikin ƙasarmu, akwai zaman lafiya, akwai ci gaba, akwai bunƙasa arziki. Muna fatan cewa a gaban nan ko Niger ko Burkina ko Mali, in ma a baya wasu ƙasashe za su ƙara shiga AES, ya zamanto cewa ci gaban da muke gani a ƙasashen waje, da adalcin da muke gani a ƙasashen waje, da zaman lafiyan da muke gani a ƙasashen waje, nesa da mu a cikin gidanmu AES mun samu wannan abun na cewa ana hanyoyi masu kyau, lantarki, ruwan sha, lakwal, karatu, likita, service na lafiya, komi da komi akwai shi wanda na ci gaba ne insha Allah. Wannan shine muke fata. AES ko mu ce Bamako babu kama hannun yaro, ana manyan tarurruka, kuma zan mu gani bayanan da shugabannin ƙasa uku nan za su hido. Duka duniya yanzu tana kallon Bamako, ana kallon AES, wasu cikin masu yabawa, wasu cikin masu jalousie na cewa sun so a ce su ne amma ba su ba ne, wasu kuma kawai maƙiya ne, ba su so AES kin nan ta yi najahi, tunda in AES ta yi najahi, ta ci gaba, ta warware, a ganin su, su sun faɗi, musamman ma 'yan demokarasiyyar mu za su ga kamar carrière kinsu ta ɓace, tunda sojawa sun yi abun da su 'yan demokarasiya ba su yi ba. Amma mu dai addu'a mu kullum da muke na cewa wannan tafiyan ta ƙara kyau, don tarihi ya ƙara tabbatawa da cewa ƙofan da Afirka ta samu 'yancin kanta na gaske shine ƙofan ƙasashen AES. Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a ƙare shi lafiya, kuma labaru dalla-dalla za ku ci gaba da jin su daga wajenmu kenan, insha Allah. Allah ya sa mu dace.